Masussuka kowane Krista ya kama dole ya kaunace shi.
Ala Yahaya, ah kai.
Yanzu yana magana cewa Paul ya yi ta maganganu Bulus.
Wannan kalma ta Bible babu ita a cikin Bible.
Izalan ko za shiga Kalakatu.
Shi yasa Ubangiji Allah ya ce innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum, waɗannan da suka kafirce mu alqur'ani lokacin da ya zo musu, wa innahu likitabun azim, domin shi littafi ne mabuwayi, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, barna ya ma kwamacala mafarki bige-bige ƙarya ba ta shigowa ta gaban shi kuma ba ta iya shigowa ta bayan shi.
A aikin Allah ne aka yanke masa kai ya mutu.
In kun isa kun yadda magana Allah ce, ku je a yi huɗuba da shi a coci, a yi bidiyo a tura mutane idan mutane ba su riƙa tururuwar barin addinin Kiristanci ba. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gurguje a wannan bidiyon wato matsala ce tsakanin in ce tsakanin Paul da Yesu mai tsarki, akan na yi maganganu a baya akan Yesu, tsakanin Paul da Yesu shine sai kuma magana da ta shafi akan maganar masussuka. To abin da ya bin mamaki dai a wannan bidiyon kafin ma in fara shine, wato abin da ya bani mamaki shine yau Kiristoci ne suke fitowa, su ne suke zama garkuwa ga shi Malam Yahaya Masussuka. To Malam Yahaya Masussuka, mu abin da muke gani a cikin wannan al'amura shine kawai kullum alaƙar ka da addinin Christianity ƙara fitowa take. Yau fastan Arewa ne ya fito yake min warning akan mutum biyu, Paul da Masussuka. Kada in ja mu da dogon labari, a bara ku ji.
A tambata za a kai wa Baban Chinedu wannan saƙon. A tambata za a kai mishi da wuri.
Saƙo ya zo.
Maganar da muke ta magana ne akan malamai da a jama wannan bawan Allah kunne.
To, me kuma na yi baba?
Ya daina shiga mana haka Kiristoci.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu baba kai har kana da maganar da zaka yi ka ce wai in daina shiga harkar Kiristoci tun ban san zan shigo wannan harka ta da'awa ba. Kullum kai ne yau idan ka tsokali hancin musulunci ka faɗo ka ɗauko wasu hadisai ko ayoyi ka ce tatsuniya ne kai wulaƙanci, gobe ka ce a zo a yi zaman lafiya, kana dai abu kamar barkwanci barkwanci, kana wani abubuwa dai kana tafiya kana faɗin abin da kake dama. Amma ba damuwa, bari in gane me kake so.
Akwai abubuwan da nake ta magana, mu za mu yi yin haƙuri da shi, amma ku ba za ku iya ba. Gashi nan, Littafi Mai Tsarki ya ne ya gaya mana cewan a kwanaki na ƙarshe masu bi za su wahala. Har
Wallahi dole su wahala saboda sun ɗauko Allah uku suna mai da shi, suna son su mai da shi ɗaya. Kaga aiki ya same su baba. Wallahi.
Wa'insu masu imani za su sauka.
Dole su sauka baba, saboda an haɗa su da man God, an haɗa su da mutum Allah, an ce shi ne Allah. Kaga dole za su riƙa sauka in suka gane cewa ya za a yi su riƙa bauta mutum, bayan a cikin littafin na Bible sun duba suna gani cewar ana warning, ana gargaɗi akan kada a bautawa ɗan adam. Yanzu a cikin Bible ɗin idan ka duba a cikin Romawa sura ta 2 aya ta 25, ina jin ta 25 ce, wanda Allah da kanshi yake cewa they have changed the truth of God with a lie. Sun canja gaskiyar Allah, sun juye gaskiyar Allah da ƙarya by worshiping and serving creator instead created things instead of creator. Suna bautawa abu halitta maimakon mahalicci. To baba, dole ko duk mutumin da ya zo ya gota ma wannan aya dole zai haɗu da tashin hankali. Ko a cikin Bible ɗin naku kana bauta ma halitta maimakon mahalicci, Bible ɗinka kuma ya gaya maka cewar sun aje gaskiyar Allah sun ɗauki ƙarya, suna bauta ma halitta maimakon mahalicci. Ko da ke ba wannan topic ɗin ba ne ba, bari in ci gaba da jin ka dai.
Saboda wahalar duniya da za ta yi yawa.
To an aje Jesus an ɗauki Paul baba. An aje Jesus an ɗauki Paul, kuma muna da tabbacin haka, kuma kuna da tabbacin haka, kawai kuna ɓoyewa ne.
Shine Yesu yake cewa har wa'insu ruhaniyansu zai yi sanyi.
To dole ya sanyi baba.
Amma
Dole zai sanyi.
Yesu ya ce wannan bishara ta mulki dole ne a kai shi ga ko'ina, kowa ya tambata
Allahu akbar. Allah ya saka mu Yesu da alkhairi. Allah ka saka mu Yesu da alkhairi. To wannan bisharar da ya ce mu je mu shiga da ita ko ina, ita ce muke shiga da ita baba. Muna jin wannan maganar nashi muke ji, ba magana Paul ba, amma zan tabbatar maka cewa baba kai Paul kake ji, ni ke bin Yesu. Mu je zuwa.
Ji wannan magana. To kaga akwai aiki a gurin Krista. Ko da ma menene wahala, dole ne su kai wannan bishara. A kai shi ga ko'ina, kowa ya tambata ya ji wannan magana.
Shine abin da muke yi mu ma. Wannan magana ita muke yi domin muna so mu cika umarnin Yesu ne muke kai bisharar tashi a ko'ina, domin a musulunci fa ba babu mu ke da Yesu na asali, ba Paul ba. Ba Yesun da Paul ya kirkira ba. Mutane za kuma ku gane bambancin Yesun da Paul ya kirkira wanda Kiristoci ke bi yanzu da kuma Yesun asali.
To kaga akwai aiki a gurin Krista. Ko da ma menene wahala, dole ne su kai wannan bishara.
To ai kuma ikon Allah, kaga dama ka ce a wurin Kirista, shi kuma Yesu ba Kirista ba ne. Yesu bai taɓa yin Christianity ba, Yesu bai san menene Christianity ba, har ya koma ga Allah bai da alaka da Kiristanci. Shi yasa muke ce muku ku dawo addinin Annabi Isa, addinin Yesu, addinin Musulunci. Me ma'anar Musulunci? Wato submission to God, miƙa wuya ga Allah. Duk annabawan Allah sun miƙa wuya ne ga Allah. Babu wani annabi wanda ya bauta ma Allah uku cikin ɗaya, tun daga Genesis har Revelation, tun daga tarihin baya zuwa littafin da aka yi na Yahudawa zuwa naku, babu wani annabi wanda ya bauta ma Allah uku wanda kuke bauta ma Trinity. Bai san Christianity, babu wanda ya Christianity. Annabi Isa bai taɓa yin Christianity ba, bai san Christianity ba. Addinin Musulunci yayi, wato miƙa wuya zuwa ga Allah ƙwara ɗaya, ba haɗa shi da wani abu. Dan haka baba, wannan magana da kake yi a magana Kirista ya sha wahala, babu shi a cikin koyarwa Annabi Isa. Dole Kiristan da zai sha wahala shine wanda ya zo zai tara Paul ya buge Annabi Isa. Zan zo muku wannan bayanin.
Yau gashi Baba Chinedu ya kafe yana cewa ino masussuka.
A a a a kai, wannan duniya da abin mamaki take. Duk wannan rigima da aka ɗebo dama rigima ce akan masussuka. To ai rigima mu ce ta addini ta cikin gida wannan, ko da yake dai dama muna zargin kamar akwai kwalabo. To wannan kwalaban na masussuka da Kiristoci, wallahi tallahi jama'a, yana fitowa fili tsakani da Allah. Da gashi nan dai yanzu magana ce ta ake, jama'a ku je abu bidiyo na a gani, shin zagin masussuka ne? A'a. Na ya kalubalance mu neman kalubalance shi. Me ya kalubalanta? Ya soka wa limamai da malamanmu a maganar da babu ita a cikin Alkur'ani. Na je na tuhume shi, na ce a nuna mana yatsa a cikin Alkur'ani, a nuna mana wannan magana. Shine tambayar da ne, ba cin mutunci ba, ba cin fuska ba, tambaya ce. Shine yaran shi ya turo suka riƙa zagi na. To ni wannan zagi da suka riƙa min shine kawai yasa na fito ne musu bayani, na nuna musu kuma inda abin da kuskuren su yake. So wannan ni ban ɗauke shi wani abun nan ba. Amma yau wai gashi wani Kirista ne ya fito ya ce ina zagin masussuka. To baba, me ya hujja ka da zagin masussukan nan? Dama na san rigima.
Shine yana ya haɗa kai da mu, mu muna bishara dole, shi kuma yana ritaya dole.
Wannan gaskiya ne. Kuna bishara dole, yana ritaya dole. Mun fito mun tuhume shi akan wannan, har yau bai kare ba. Har yau bai raba bishara da kuke dole da ishara da ritaya da yake dole. Har yau bai fito da bakin shi ko daga bakin yaran shi ya raba wannan ba, ya ce a'a ba alaka ɗaya bace ba. Kullun ƙara nuna ma yake tare ake tafi, don haka duk ɗaya ne, abin da ya masa saka shi ya yi ku, babu wani bambanci ciki.
Cewa mun haɗa kai ne da shi.
Ba ya wuce Haka ne.
yana yi mana aiki. Yanzu nan kenan yana jama ino masussuka kunne.
To annabi ne shi da ba za a ja maka kunne ba, shi yake mana abin da ya ga dama, an ja mashi kunnen. Sai me kuma? Ku kai ni shari'a mana ku ce na ja mashi kunne.
Ya yi a hankali. Abin da muke ta magana kenan da malaman. Zaginmu da yake yi, kasan idan an zagi ko da gunki ne kake bauta mishi.
Ni matsala ta da ku ƙazafi da sharri da ƙarya. Yanzu shi ma masussukan daga magana daga naje na nemi cewar ya kare abin nan da ya faɗa wanda bai kyautata ma addinin musulunci da musulmai ba. Aka turo wani tulaki, wani tsohon kartagi ya fito yana ta sai mun ci kaza kaza kaza. Wannan duk hauka ne. Shi yasa duk tafiya kuɗi ɗaya. Abin da ya kamata mutum ya fito ya zo ya ce mana bisa hujja kaza, bisa hujja kaza, mun tabbatar da cewar abu kazan nan kaza daidai ne ba kaza ba, kaza da muka faɗa ko mun same shi ne Alƙur'ani. Shine fa. Shine na ce a'a an samu wannan ne a cikin littafin Sam Shamoun. That's all. Maganar da babu ita hadisi, babu ita Alƙur'ani.
Amma an same ta a cikin lissafin Sam Shamoun. Ina jin ka.
Shi ba ranka zai bashi. Kuma duk wani abin kirki da kake takama da shi, mu ba ruwanmu da shi. Yanzu yana magana cewa Paul.
Kai, alaƙar da mai kyau ce, ashe da Paul da wasu suka daidai tafiya guda ce, ina ji wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi jama'a, ni dai kun ga ba na son magana masu sukan nan saboda ni rigima ta ba ta cikin gida bace. Amma shi da wasu suka da su kiristocin su suke sada cikin maganar nan ba. Kan ku ɗauka ina yin ganin dama na ne. Dole fa in yi maganar nan, ba dama in shu. Ana attacking ɗina da Paul da masussuka, masussuka na attacking ɗina, kuma a ce ba zan magana ba tunda ba annabi ba ne, ba turo mana shi akai ba. Balle a ce annabi ne aka turo mana, mai haƙuri da abin da ya faɗa, ko da ba haka ba ne, misali mu ce haka ne, ba annabi ba ne. Annabi kuma baya zuwa da irin magana irin ta masussuka ko irin magana ta Paul.
Ya yi ta maganganu Bulus.
Bulus.
Ya zo ya rikitar da mu, ya kawo mana Trinity.
Wallahi mutanen ina jin ko ba sa kallon bidiyo ko kuma suka kalli bidiyon da a ruɗe suke. Ni ban taɓa cewa Paul ya kawo Trinity ba. Ai Paul, ai inda zai dawo duniya ma ya ga abin da kuka yi, ai zai ce shi ƙaramin ƙwaro ne ma. Ai Paul shi dai ya fara lalata addinin Kiristanci. Me Paul yayi muke magana, muna karewa Yesu mutunci ne. Bari mu gani da ni da ku, Baba Zaye Jere, fastan Arewa, waye ke karewa Yesu mutunci? Paul bai taɓa haɗuwa da Yesu ba. Yau Yesu ya ce bai zo domin ya abolition ɗin shari'ar da ya samu ba, wato bai zo don, "I did not come to abolish the law of the prophet", ban zo don in kore shari'o'in da na samu na annabawa ba. Ba do not come to abolish it but to fulfill it. Na zo ne ba don in kore ta ba, sai don in jaddada ta, in tabbatar da ita. Shi kuma mai Paul ya ce, jama'a, ina so ku gane nan gurin ɓangare ɗaya, Yesu ya ce bai zo don ya kore shari'ar da take cikin Attaura ba, bai zo don ya kore shari'ar da take cikin Attaura ba. Shi kuma Paul sai ya ce me? Idan kuka je wannan magana da dai wadda shi Yesu yayi, idan ka je a cikin Matthew chapter 19 verse 17, za ku samu wannan magana wadda Yesu ya ce shi bai zo don ya kore shari'a ba. Shi kuma Paul fa, idan ka je ka duba Galatians chapter 2 verse 16, nan za ka ga yana cewa is a man is not justified by observing the law. Wani irin mutum ne wannan? Kai ga abin da annabi ya faɗa, Yesu ya faɗa, kai kuma ka zo ka karyata, ka karya mashi haki a kunne. A daina bin law of Moses, a daina bin wannan shari'a, saboda ya ce me? Ka je ka duba Galatians chapter 2 verse 16, ya ce a man is not justified by observing the law. Ba a samun kuɓutar Allah ta bin shari'ar Allah. Wannan ai hauka ne gaba ɗaya, kamar ya karyata annabi Isa, ba ma kamar ba, ya karyata Yesu ne. Sannan bai tsaya iya nan ba, mutumin nan ya zo ya ce, idan ka je ka duba Galatians chapter 3 verse 25, mutumin ya ce yanzu kuwa daban gaskiya ya zo, ba sauran zama irin a hannun shari'a. Irin wai ban gaskiya ta zo bayan Yesu ya tafi kenan, babu saurin zama a ƙarƙashin shari'a. Wato da Yesu na nan ana iya bin shari'a, yanzu Yesu ya tafi, ba sauran abu shari'a. Su ko mutane shagala suke so dama. Kai ne kana sha'awar cin kare, an ce maka da ka ci. Yanzu wani ya zo ya ce maka ya samo sako daga gurin wanda ya kawo muku dokar kar ku ci karen, ya ce ku ci gaba da cin karnukan ku. Wannan ya ce maku kar ku ci alade. Duk haka fa aka yi tafiyar nan. Mutane na son shagala, da haka waɗanda suke son su lalata harkar dama, sai aka ɗauko koyarwar Paul aka ɗora ta saman ta Yesu. Ya ba za mu faɗa da Paul ba? Mu muna kare mutuncin Yesu ne. Idan kuma ku kuna kare mutuncin Yesu ne, baba Zaye Jere, in dai mutuncin Yesu kake karewa, to ya kamata ka fito ka yaƙi Paul. Wato bai tsaya iya nan ba, ya tafi Galatians chapter 3 verse 10, ya ce gama duk wanda suke bin suka dogara ga shari'a la'anannu ne. Haba jama'a, duk abin da Yesu yi, kaga ya la'anci Yesu tun kafin ma a je gaba, ya nuna waɗanda suke bin shari'a la'anannu ne. Yesu nan ya bi shari'a. Ina so a karyata ni da aya ba da surutu ba. Yesu ya bi shari'a. Ya mutum zai zo ce dukkan masu bin shari'a la'anannu ne? Bai tsaya iya nan ba wannan mutum. Still ya ɗauko sai ya lalata Yesu. Ya zo ya ce a cikin Galatians chapter 3 verse 13, ya ce irin magana da na fara yi lokacin da na yi da'awata. Christ redeemed us from the curse of the law. Yesu ya ɗauke mana tsinuwar shari'a by becoming a curse for us, da ya zamo la'ananne saboda mu. Yaya mutum zai kalle Yesu ya gaya mai wannan ba za mu kare mu Yesu mutuncin ba? Waye Paul? Ba shi da mutuncin komai a idon mu saboda ya zagi Yesu, ya ci mutuncin Yesu. Duk mai ƙaunar Yesu kuma ba zai so Paul ba.
Amma an ɗora ku akan layin baba, ba ku tsaya kun yi tunani ba, ba ku tsaya kun duba kun ga daidai ba ne ba, saboda ko kun gane kuma kuna da sha'awar wani abin ne na rayuwa. Wallahu alam, mafi akasari waɗanda suke barin addinin Christianity ba tare da wani abu ba saboda Paul ne. Ka kalli Yesu wanda ya kawo shari'a, ka ce Christ redeemed us from the curse of the law. Yesu ya ɗauke mana tsinuwa ta shari'a by becoming a curse for us, da ya zama la'ananne a kanmu. Haba da Allah. Ya ce cause it is written, saboda a rubuce yake. Cursed is everyone that is hung on the pole. Duk wanda aka la'ana ta tabbata ga duk wanda aka sa shi a cross, aka sa shi a jikin ice ko katako. Wani irin abu ne wannan? Sai ku duba gani, mu ba mu yadda ba wallahi da wannan magana. Ko iya wannan magana kaɗai ta isa mu tsaya mai rigima da Paul. Baba, kar kai mana magana wai kan mai rigima da Paul. Paul waye Paul? Dole za mu yi rigima da Paul saboda ya yi rigima da Yesu, ya ci mutuncin Yesu. Na faɗi wannan kalmar tun da na fara da'awata har yau. Tsit kake ji, babu wanda ya iya fitowa ya kare wannan kalmar. Sai dai a ce ai ba haka take ba. Wani ya fito ya ce ba haka take ba, ya fassara ta da fassarar da ban mata ba. Ba ka da wata fassara da za ka yi mata sama da wanda ne mata. Wallahi in dai fassara za ka yi mata wadda mutane za su fahimta su ji abin da aka faɗa, ba ka da fassarar da za ka yi mata sama da wanda ne mata. So magana Paul baba, magana Paul shine lalata addinin Kiristanci, kuma faɗa da mu da Paul tun da ya taɓa Yesu ba mu da ranar dainawa. Sai mun tabbatar da murƙushe abin da ya kawo duniya, mun murƙushe ƙaryar shi, mun ɗaga maganar Yesu, mun jaddada maganar Yesu, mun tabbatar da maganar Yesu a duniya. Shine magana baba. Amma wai ka zo ka magana masussuka, ko ni maganar masussuka ma ba ta gabana. Dalili shine in masussuka ya shigo tare gaban mu ne nake zuwa in mai kikin fenara ta, ba tsoron shi nake ba, annabi ba ne shi. Zai zo ya magana akan addini, ya zo ya tare mu. Amma masu bawa masussuka ansa suna nan da yawa malamai a Kano, har da mai sunan Allahn ku Triangle a cikin masu zazzage shi. Akwai Asadus Sunna Kaduna, akwai su Alkasim, akwai malamai da yawa, su hoto da su waye, malamai daga ɗariƙa zuwa izada, babu inda ba sa ragargaza shi, kuma bai iya suke rugurguje shi masu kana shi motsi. Sai dai kullum ya tume a cikin wani ɗaki ya zauna, ya sa background a baya, yana maganganun, yana abin nan, yana fitar da kuɗi, yana nuna shi mai kuɗi ne, yana wannan. That's all. Ni da ba ruwana da harkar musulunci, shi ya shigo harkata, kuma ba annabi ba ne da zai shigo harkata a ce in ji tsoron mashi magana ya tun mana in mutu. Haka wannan ba magana ce ta rigima ba, magana ce ta hujja. Hatu burhanukum in kuntum sadiqin. Dan kalaka ta kace mun malaman addinin musulunci za a ba Kirista amana, ba za a ba limami ba. Ga tabbaci nan masussuka, tabbas nan ka tabbata za ka ba Kirista amana, ba za ka ba liman ba. Ga Kiristoci na kare ka, limamai suna tsine maka, ba sabon layinka. Wannan ita ta tabbatar da cewar dan kwangilar Kiristoci ne kai wallahi. Ba mu da haufi akai. Ka jawo aya, ka jawo magana, ka kawo magana, ka ajiye hadisi, ka ɗauko kuma maganar Samsamun shi ya yi ta a cikin littafin sa The Islamic Dilemma. Har a zo a gaya mana cewar kai wannan ba ƙida bace ta abin nan. Ni ba na ce generally duka ƴan ƙalƙata, akwai ƴan ƙalƙatan da wallahi wasu su dan Allah suna gani saboda su a tunanin su hanya daidai ce suke bi, ba ƴan kwangila ba ne. Ba na haufi da wannan, ko ban iya kafirta su in ce musu kafirai ne. Amma duk mutumin da ya san me yake, ya san abin da ya ɗauko kwangila ce, wallahi kafiri ne. Ai mutum mun an mutu.
To mu a gurin mu Christian ba za ka hada Paul ma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mu ma a gurin mu nan gurin, ni nan a guri na mu musulmi, wallahi ba za ka haɗa Paul, na rantse Allah ba za ka haɗa Paul da Ladi mu ta karawa ba. Wallahi ta fi Paul. Inda ka santa, ba za ka haɗa Paul da Barmana Coge ba. Wallahi Barmana Coge ta fi Paul. Barmana Coge ta fi Paul wallahi a gurin, ta fi Paul mutunci so miliyan 100 ta fi Paul. Barmana Coge ta fi Paul. Baban Chinedu ya fi Paul. Ba ke magana wani Paul da Allah. Ta mana wani magana wannan.
Mu domin Paul ya yi mana bishara.
Wallahi ya halakar da ku.
A aikin Allah ne aka yanke masa kai ya mutu.
Wallahi kuma yana wuta. Wallahi yana wuta.
Arnan Romawa suka kashe shi.
Ƴan uwanku kenan, ƴan uwan shi.
To yanzu kai ka zo kana zage shi a gabanmu.
Kai ka ja na zage ni, ban taɓa zagin Paul ba. Ina faɗin dai abin da ya ba daidai ba ne ba. Ya ɗauko layi wanda ya je ya lalata abin da koyarwa Yesu Almasihu da shi muke rigima.
Ka zo kana ce wai masussuka yana bin mu.
Magana masussukan nan ba ta ƙarewa ne.
Masussuka kowane Krista ya kama dole ya kaunace shi.
Ala yaya. Ah kai.
Don me? Yana neman zaman lafiya da mu.
Ga mutane.
Ya bar mu mu yi addinin mu, ba zai zage mu ba, ba za mu zage shi ba.
Eh, lakum dinukum waliya Eh.
Ka yi naka mu yi in yi nawa. Dini kun waliya din.
Eh baba.
Amma kai fa?
Baba na masussuka. Wallahi na abin naku wallahi kawai to Allah dai shi gyara. Wallahi kwalabu ne, ba wani ɓoye ɓoye, kawai harkar nan ta kwalabo ne da ah to wallahi kwalabo ce. Amma ba na accusing gaba ɗaya ga alƙatar, ina faɗin gaskiya a zuciyata. Akwai wanda su gaskiyar magana su kawai koyarwa ce suke ganin ta a daidai ne su wurin su, kuma suna ganin cewa suna yi ne su dan Allah. To wanda suke yi wannan ba za mu ce mu generalizing ba, amma dai mafi akasari irin su masu sukan nan a ta fito fili. Wallahi kawai wannan mutumin a kayina. Baba, wallahi ya a an ɗauki layi.
Cewa Krista ne ba ka son shi kwata-kwata.
Wannan kuma ƙarya kake, ni ban taɓa faɗin wannan magana ba. A kawo bidiyo baba da Allah, kana wulaƙanta kanka baba za ya jere. Kana wulaƙanta kanka wallahi.
Wani ma'amala da zai hada ka da Krista.
Baba a kawo hujja dai dan Allah, ina dai roƙo a nemo hujja.
Saduwanka da Kirista sai dai ka yanke kansa.
To in dai aka kawo bidiyon da na faɗi wannan, na daina wa'azin nan, na huta kuma huta, ba sai ka je ka kai ƙara ta ba baba. Kana cewa malamai su hana ni, wallahi in ka kawo jama'a ku riƙa kallo, ku tabbatar da idan maƙaryaci ne ni za ta tabbata in ya kawo bidiyon da na zagi kiristoci ko na ce tsakanina da kirista in kashe shi ko in yanka shi ko wani abu makamancin haka, in dai ya fito da wannan bidiyon ya nuna, to jama'a na daina wannan wa'azin. Ban san me ke damun mutanen ba, kamar ƙwaƙwalwarsu na taɓuwa ne ko kuma a'a dole dai an mun sharri, dole dai an mun ƙage dai an rasa ba za a kare hujjar da na faɗa ba, sai dai a ce na zagi kirista. Haka in ƙalaƙatan suka yi mun ma na faɗi abu ba hujja, wani tiƙeƙe ya fito in gama ciki kawai randa wai a mu za mu ci kaza kaza kaza, me ya kai ka zagi dai ka kawo hujja, ba hujja kuma ka koma mu yan Qur'ani ne zalla, wa wanda ya isa ya taɓa Qur'ani. To dama wa muka ce zai taɓa Qur'ani? Mu abin da muke magana, in kun kawo wata magana wadda bata ta saba ma addinin musulunci, ku nuna ta a cikin Alƙur'anin mana, sai mu tabbatar da cewa eh a Qur'anin kaɗai kuke amfani da shi. Amma za ku ɗauko littafin Sam Shamon ku zo ku sa mana a cikin abin nan kuma ku aje hadisi, ba kun rena mutane yau ba, saboda dai kawai kowa kuna ganin ana tsoron ku.
Understand? To kana gani kai ne za mu zo mu kaunishe ka fiye da masussuka?
A wallahi ba zai yi ba.
Mutumin da ya samu namban yabo na zaman lafiya tsakanin Krista da Musulunci da kowa da kowa ma.
A bai taɓa muku wa'azi dama ce ku kama addinin musulunci ba, shi ba abin da ke gaban shi kenan ba. A ina ya dan zagaya Oman. Eh.
Nan arewa? Kaga abin da muke ta magana kenan.
Ya tafi Oman baba.
Yanzu gashi yana cewa Bible ai akwai pornography a ciki. Akwai labarin jima'i jima'i a ciki. To mu za mu gwada muku jima'i ko
Ƙwarai kuwa akwai. A baba za ya jere kakkai tone tone, ba na son a tafi tone tone tsakanin magana tsakanin Bible da Alƙur'anin nan. In dai za a tafi tone tone, wannan littafin ba ya taɓuwa. Wallahi wannan littafin ba ya taɓuwa baba zai rije, kai haƙuri dai kakka tafi tone tone.
in ana magana pornography akwai wanda zai zo ya karo da wannan?
To ka riƙa kawo aya mana.
Duk a cikin Bible akwai wanda ya zo ya kwana da mata 11 da kai ka sani.
Ka riƙa kawo. To ka kawo aya mana, yanzu kana ba kanka kunya ne baba. Ka kawo aya, ga Qur'ani dai mun riƙe nan gurin. Eh, Qur'ani muke magana. Allahu akbar Qur'ani. Ga littafin ka wanda kuke cewa mai tsarki ba. A kawo aya dai tukunna. Eh babu kan a tafi tone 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 ba zai ma kyau ba. Wallahi tone tone ba zai ma kyau ba baba. Wallahi ba zai ma kyau ba baba. Eh ba zai kyau ba.
Ana cewa akwai pornography a ciki. Eh, Muhammadu ne da kansa in ji ku wai Suleiman ya ce zai kwana zai yi jima'i da mata guda 100.
To in ana magana Suleimani a Bible da Suleimani a cikin Alƙur'ani, ai abin ma ba zai faɗu ba. Suleimani a cikin Bible matan shi 700, concubine ba suke kuyanga 300, ya zama yana da mata 1,000 kenan, mata 1,000 ke aure.
Wai Suleiman ya ce zai kwana zai yi jima'i da mata guda 100.
In muka tafi wannan labarin kuma ai kai zaka ji kunya baba. Baba, a Bible ne fa aka ce shi Suleiman, King Solomon, yana da mata 700. Sannan yana da concubine, wato kuyange guda 300, mata 1000 ne da shi. Karka ce komai wa shiru. In aka zo wannan gurin kai shiru. Aka yi magana wai musulunci ya ce wai zai kwana da mata 40, ku mata 1000 aka ce sun kwana da su. Jama'a, ku je ku duba a cikin Bible ɗin, ƙarya muke.
Nan a cikin Bible fa ba mu taɓa ganin shi ba. Ku ne kuka kirkiro. Kuma ban gan shi ma cikin Qur'ani ba.
To ka ce magana Alhamdulillah, tunda ba gani a Qur'ani ba, dama ƙirƙira kuce.
Amma dai as of now ba wanda yake da ƙarfin gaban shi.
Kai Baba, a zahiri ka riƙa kawo hujja.
Kai, akwai wanda sun ce ma gaban ma ba wanda ya taɓa ganin shi. Saboda
Jama'a, mutum na wallahi aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dama gaba kai yanzu baba ana ganin naka ne. Allah, ku ji abin da yake faɗi. Wai akwai wanda suka ce ba gaban nashi ba wanda ya taɓa gani. To dama kai naka yanzu kana son a gan shi ne baba? Saboda Allah, wannan ai kamar kama dai shiga rudani ne ko gigicewa ce ne ko menene ke damu ko wannan ne, ban sani ba wallahi. Duk ka shiga gigicewa ne da Allah. Kai, Allah shi kiyaye.
Amma mu ne za ka zo ka ce mana littafin mu yana kunshe da su jima'i da su pornography. To shi yasa muna cewa malamai irin da wannan idan shi ne kuke so a yi, to za a je a haka.
To ai kun daɗe kuna yin wannan da'awar. Ni ƙara ni ma ni magana nake faɗi he na ji da ita akwai a Bible sannan in faɗe ta, ba ƙarya ba ƙirƙira. Amma ku yanzu ƙirƙira kuke, labarin gizo da na ƙoƙi, ku zo ku ɗora wa musulunci, ku ɗora wa annabin mu ƙarya, ku yi mai sharri. Ina so ku gane ɗaya daga cikin abin da ya kawo da wannan kenan fa, ƙarya da ƙazafi da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kuke yi mu ko mu zura ido saboda dai mu kuma kidahumai ne, ku yi ta faɗin ƙarya, ku yi ta ƙirƙirar ƙarya ga addinin mu, shikenan mai shiru. Wannan abu abin mamaki.
Kuma ka sani wa'insu Kirista ba su riƙe kansu ba.
To.
Ba su ganin kowa ba, ba su ganin kowa ma da kai, duk wani abin da ka sani ka yi musu. Domin ku ne kun fara, kun bar wa'annan wannan.
Dan Allah jama'a, ina so ku justify wai mu ne muka fara. Wannan tsohon ke da bakin magana wai mu ne muka fara magana akan addinin Kiristanci. Mutanen da kuka da feji kuke yanke-yanke da cin mutuncin musulunci a cikin feji, ku je ku ɗauko 'yan ta'adda ku danganta su da addinin musulunci, duk saboda musulman mu ba sa son magana ma a cikin midiya. Ba sa son zuwa su yi magana irin wannan maganganun da kuke faɗi a cikin midiya. Ba ma zuwa mai muku ƙazafi, ba ma zuwa mai muku sharri, ba ma zuwa mai muku ƙage. Amma ku ce mu ne muka fara, to ku kawo rekod ɗin inda mu muka fara ko ku kuka fara. Ni ina da rekod ɗin. In dai a je a tsokani addini ne a mai ƙarya, ban ce a faɗi gaskiya akan shi ko don a ce a shigo ba. A mai ƙarya, ku ne kuka fara. Ai wa annabi ƙarya, ai wa annabi, mu kun taɓa ganin mun zo mun yi wa Yesu ƙarya? Sai dai mu faɗi wani abu abin da yake a Bible mu ce kaza ne, amma ba ma yin ƙarya akan Yesu. Mu kare mashi hasabi ma yanzu rigimar nan tawa da kai baba akan ina ƙoƙarin kare ma Yesu mutuncin shi ne, kai kuma kana ƙoƙarin kare ma Paul mutunci. Ba wata magana, ba wani magana da ka taɓa yi a cikin wanda zaka ce ka zo ne bari ka kare ma Yesu mutuncin shi. Abin da kake ƙoƙarin karewa mutuncin Paul, mutuncin Paul. Mu je zuwa.
Rena mutane, yana zagin addinin mu, ba ku ce wani ba kai.
Ni dai baba na gaya ma kana wulaƙanta kanka ne akan wannan. Ka kawo inda aka zama matsalar ku ba kwa sa bidiyo ku nuna, babu evidence, sai dai da baki ta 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 ta. Ko da ke mutane sun fara gane duk ƙarya kuke mu.
A matsayin wai yana da'awa, yana cewa ai yanzu ya riga ya shigo kenan zai yi da'awa.
To kora ta za ku yi baba. Ku je ku haɗa kai da masu suka kore ni bara.
Understand? Babu wani mutumin da ke da irin wa'azi na renin wayo irin wannan. Ya zagi addininka, ya zagi Yesunka.
Na shan magana wurin mutane da dai. Shi kenan dai daga magana dai an tambaya ko an yi wani abu ya zama abin renin wayo. Duk abin da kake ba baka gani. Kai.
Amma kuna maganin kada taɓa mana mutuncin annabi, wani mutunci ne yake da annabi kuma yanzu? Wani
Kai baba kenan. Ah, baba kana ɗauko za ka ɗauko wuƙar yanka kanka, ba wai ta mutuwa ba. In dai a maganar Bible ne da Alƙur'ani mu muna magana ku riƙa ni abin da ke bani damuwa da ku shine ba za ku ɗauko wata aya ku ce ai Alƙur'ani aya ta ce kaza kaza ba, a'a, sai dai ku tafi kame kame kuna labari babu abin nan. Yanzu ni in na tambaye ku abu, in na gaya muku abu, ina faɗin hujja, ina nuna inda take da aya da cikin Bible, ga Bible a gabana. Kuma na faɗi yanzu lokaci ne na zamani, a waya mutane za su shiga ko Google ko na abu su searching su ce kaza chapter kaza, ba za a fito da shi su gani in ƙarya nake yi. Ku riƙa faɗa mana in kuna so ku warware kanku.
Ke da shi. Wani mutunci ne yanzu kun rage masa? Eh, mutumin da kun ce yana shiga masallaci da mani a rigar shi. Kai.
To Kun ga wa'azin irin na masussuka kenan. Direct yanzu ka ƙara gane cewa ta wa'azin layin su ɗaya, abu ɗaya ne tafiya su. Yan wa da ɗan ƙani.
In an gaya maka haka za ka ji daɗi.
Za a fito da wani abu a bankaro shi dan ai za ga abin a ƙazance, dan ai gashi ana cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma a nuna maka wai kare shi ake yi. Wannan shine abin da mutanen suke.
Kan ce gashi da mani ya shiga masallaci za ka ji daɗi. Ba ka nan kuka ce annabi yana shiga ba, har Aisha take zuwa tana kankare mishi.
To me wannan a ciki? In ana maganar mani a cikin Bible, kai kila kaga hadisi yake magana ko? Baban ana maganar mani fa kake da ɗauko maka maganar wannan mani a cikin Bible fa ba za ta yi ma daɗi ba. Ga sunan kaca kaca a cikin Bible wanda magana ba ta da daɗi. Eh, ba ta da daɗi. Mu dan an ce an kankare a jikin shi, ai ana nuna maka ne cewa ba zai iya hana sallah ba kenan. Ai duk abin da kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi koyi ake so, ana nuna maka ne wani darasi ne ake yi maka. Saboda wata nan kada ka tunanin ai mani ya taba maka riga idan ka je ba zai yi sallah ba. To wannan an nuna maka ne shi ba zai iya hana maka sallah ba, amma fitsari zai hana maka, maziyi ta wani gurin zai hana maka, amma shi wannan baya iya hana maka sallah. Wasu abubuwa ne da ake yi na karantarwa bisa masu abu na masu hikima da basira da sanin yadda za a karantar da mutane. Alhaji, ya kamata ku riƙa nazari, ku duba me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza. Ana nuna maka abu kuna ta wannan yanzu maganar mani ba maganar batsa ce. Kai in ba malam, wallahi in na kawo maganar mani a cikin Bible, wallahi kawai dan da yara na kallo, amma in ma iyaye za ku kautar da yara, wallahi zan kawo magana.
Wannan shine kaunan annabi. Dan ashe yana da mani da yawa kenan koya.
Kai jama'a, gaskiya an zo gurin ya kamata in kawo magana wannan mani da yake da yawa. Baba, ga magana zan baka. A wannan magana da ka kawo hadisi ne, kuma mun yarda da hadisan nan. In kaga an kawo hadisi ba mai yarda da shi ba, ya zama da ifi ne, ko kuma wanda bai da isnadi, wanda ba za mu shine ba za mu yarda da shi ba, ko kuma wanda bai da isnadi shine wanda ba za mu yarda da shi ba. Amma har yanzu da abubuwan da kake kawo baba, gagarawa dawa gashi nan wanda bai burgita ku, an kasa kawo wani abu a ce ai gashi daga cikin Alkur'ani ne. Baba, a babin zan kawo maka. Eh, zan kawo maka batsa. Maganin mani kake ko? Baba, ka je ka duba Ezekiel a 23, ka je ka duba Ezekiel baba chapter 23, ka je verse 20, 21, kai bari baka iya su abin nan biyu. Ezekiel 23 baba za a je a duba. Jama'a masu kallo ku je ku duba, shi bai ba da aya ba, hadisi ya faɗa. Kuma an ɗauko an karanta hadisin ba za a ga irin abin da zan faɗa yanzu a ayar ba. Abin da aya take magana shine, wato ta yi ta kai kawo a cikin kwaratayenta. A cikin aya fa ake magana. Ta yi ta kai kawo a cikin kwartayenta waɗanda al'aurarsu, kun fahimta wa jama'a nan, amma rage da can in ka je na Girik ɗin abin direct aka fito da shi, waɗanda al'aurarsu kamar ta jaki, haka bai yake a cikin rubuce. Da Allah a kautar da yara wannan, ina buƙatar da Allah a kautar da yara saboda maganganun bai kamata mu yi yara na yi. Abin da yasa bana faɗin batsa batsa da a cikin Bible ɗin nan saboda wasu abin bai kamata yara na ji ba. Abin da aka ce ta yi ta kai kawo, ku duba a cikin Ezekiel 23 chapter 20, ta yi ta kai kawo a cikin kwaratanta, waɗanda al'aurarsu kamar ta jaki ce. Kaga har da kwatanci a nan, ba mu da wannan a cikin Alkur'ani wallahi al'azimu. Kamar ta jaki ce, sannan kuma maniyinsu kamar na doki. Ba kana magana mani ya zan ce maka kai jawo abin da zan ballo maka magana inda a cikin Bible wannan jama'a, a cikin wannan Bible din ku je a karanta a cikin wannan Bible ɗin nan. Sannan ba tsaya nan ba, aka ce aka kika yi ta ƙawazucin lalatarki lokacin kika yi ta menene, kika yi ta ƙawazucin lalatarki ta ƙuruciyarki lokacin da Misrawa suka rungumi mamunanki na ƙuruciya. Ku je ku duba wannan Bible, a cikin Bible ne wallahi. Babu wani abu da na zungura masa na ƙara masa a cikin Bible. Wannan aya biyu na kawo kawai. Alhaji, ga challenge zan saka tsakanin Alkur'ani da Bible don mu gane wanne ne littafin gaskiya. Wannan Ezekiel ɗin, aya da sura da na karanta, Ezekiel chapter 23, ina son wani ya je ya ɗauko maybe daga verse 17, 18, 19, 20, 21, 22, ko in dai wannan magana Allah ce, in dai wannan Bible ɗin magana Allah ce. Ku je a je a ɗauko Ezekiel 23, wani ya je ya huɗu ba da ita. Ba a taɓa karanta wannan fa ba aya a coci ba.
Ina tabbatar muku tun daga farkon sanda aka yi wannan Bible ɗin nasu na zamani, domin wannan magana ba mu ba bai ta magana Allah ba ce. Shi yasa shi Alƙur'ani ya zo ne domin wato ya jaddada inda ke da gaskiya, ya fitar da gaskiya, inda babu gaskiya ya tabbatar da ita. Abinda muka san mu mun san abinda Allah zai iya faɗa, mun san wanda Allah ba zai faɗa ba. Wallahi mun san wannan ba magana Allah ba ce wallahi. Kuma wannan fa magana ake a cikin Bible ɗin, Allah ne ke faɗa. Shi yasa shi Qur'ani ya zama muhaimin. Dan haka abinda muke magana shine shi wannan Bible ɗin ga challenge zan samu. Yan uwana Kiristoci, ba faɗa ba ne ba. Za mu yi bambanci ne wannan satin yanzu tsakanin Alƙur'ani da Bible. Mu tabbatar da wane ne magana Allah, wane ne ba magana Allah ba. Ga challenge a ciki. Wannan aya da na fara karantawa, wannan sura na fara karantawa, Ezekiel 23 a verse, a ɗebo inda za ka ɗebo ta dai, ka ɗebo daga verse 17, 18, 19, 20 zuwa sama ko ka zo karanta. Ba a taɓa karanta wannan abin a coci ba. Idan akwai wani fasto, akwai wani kirista da ya taɓa jin an karanta mashi wannan ɓangaren a cikin Bible, ya fito ya kareta ne a cikin coci, ko a ɗauko bidiyon wani na karanta ta. Ba a taɓa karanta ta a coci ba, saboda abun kunya ne a karanta ta a gaban mutane. Idan kaga fasto ya karanta ta wannan, to dama yana da wata buƙata ne gurin wata, daga shi sai ita ya karanta mata, saboda magana ce ta iskanci. Allah ba zai mai riba Allah a cikin wannan magana ta iskanci ya sata a cikin Bible, waɗanda ake son yara da manya kowa ya karanta, abin da ke karantar da tarbiyya. Me ya kawo magana irin ta wannan a cikin magana Allah? Wannan ba magana Allah ba ce. Shi yasa muke ce muku akwai 'yan magana Allah ai kaɗan, akwai magana Yesun kanshi, akwai magana historian, akwai magana batsa, akwai duk na faɗa a baya. To na fara fito da batsar, ban taɓa fitar da ita ba, bana son magana ta kama dai kana so ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan magana a hadisi. To na ɗauko maka kai ba a cikin hadisin ba, a cikin littafin naka da kake takama da shi, a ciki na fito maka da wannan. In dai an isa, ku zo ku yi huɗuba da ita Kiristoci, a samu a Bible a coci, a samu fasto a coci ya tara mutane ya yi huɗuba da Ezekiel 23, ku so a bidiyo a kalla a tura, kuma a yi tafsirinta, a yi bayananta a kai. Ga sabon challenge kuma, Kiristoci, ku je ku duba duk inda kuka sani, yadda kuka san inda kuka san Alƙur'ani, duk inda kuke zaton akwai wata batsa makamanciyar wannan, ko ma ba haka ba, duk wata aya, duk wata sura, wannan rigima ce. Ga challenge tsakanin limamanmu, malamanmu na Najeriya da Kiristoci. Na ɗauko limamanmu na arewacin Najeriya, banda waɗanda ba su yadda da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah, wanda ba su yadda da mu abin da muke ba. Na ɗauko limamanmu na tsoma a cikin wannan challenge ɗin. Ku je ku nemo duk wata aya da kuke tunani, ku je ku nemo duk wani magana da kuke tunani, duk abin da kuke tunani wannan abin cewar ƙazanta ne, ba za a iya karanta shi a gaban jama'a ba, kamar yadda ba a iya karanta Ezekiel a gaban jama'a, sai dai a yi dan gasa ba dan a yi koyarwa ba. Ku faɗi wata aya da kuke ganin abin kunya ce a cikin Alƙur'anin nan mai girma, ku nemo ta. Ku nemo wata aya wadda kuke ganin cewar wannan abin kunya ne a karanta ta a gaban jama'a, ku turo da ita, ku turo a cikin challenge. Idan kun turo a peji na, na tabbatar da na yi rantsuwa da Allah zan yi posting ɗinta. Ku turo a peji na ko ku sa a pejikanku, ku ce kuna challenge malaman Najeriya, in dai Alƙur'ani gaskiya ne, su fito a yi huɗuba ko su karanta wannan ayar, domin abun kunya ne wurin musulmi ya karanta wannan ayar gaban 'ya'yan shi ko matan shi ko gaban ɗaliban shi. Allah ba mu da irin wannan aya a ciki, amma ku turo domin a yi maganin challenge ɗin ku. Kuma na tura muku wanda ya isa ya karanta Ezekiel gaban 'ya'yan shi ko gaban surukan shi ko gaban matan shi, in dai ba 'yan duniya ba ne ba, ko gaban ɗalibansa ko gaban wannan cocinsa, congregation ɗinsa, ya je ya huɗuba da ita, ya bayanai, ya huɗuba da ita, ya karanto ta, ya huɗuba da ita, ya fassara ta. Idan Bahaushe ne, ya fassara ta da Hausa, tunda da Hausa muke wannan gaddama. A fito a fassara ta Ezekiel 23 chapter 17, 18, 19, 20, a zo a fassara ta kafin in kawo muku wata ayar da ba za ku iya karanta ta a cikin coci ba, ba za ku iya karanta ta a cikin mutane ba. Wannan Alƙur'anin Allah ne ya ba shi kariya. Shi yasa Ubangiji Allah ya ce innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum, waɗannan da suka kafirce mu Alƙur'ani lokacin da ya zo musu, wa innahu likitabun azim, Domin shi littafi ne mabuwayi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ya ma kwamacala, mafarki, bige-bige, ƙarya ba ta shigowa ta gaban shi kuma ba ta iya shigowa ta bayan shi. Allah ne ya faɗi wannan. Ba ta shigowa ta gaban shi kuma ba ta shigowa ta bayan shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Babu wata barna za ta shigo mai ta gaba balle ta bayan shi. Tanzilin saukin littafi ne min al-hakim, daga mai hikima, hamidin kudaje. Wannan kirarin ba ku da shi a cikin Bible. Daga farko, daga Genesis, daga Revelation, daga Genesis har Revelation. Magana mai daɗi, magana ta kirari, babu inda ma Allah ya kira Bible. Kai ku nuna wani guri ma a cikin Bible inda Allah ya ce ga Bible, babu. Wannan kalma ta Bible, kalma ta babu ita a cikin, babu kalmar Bible a cikin Bible. Alhaji, kalma ta Bible wadda take haka ga ta Bible. Eh? Wannan kalma ta Bible, wannan kalma ta Bible babu ita a cikin Bible. Wani irin littafi ne? Kowane littafi ka samu sunan shi zaka same shi a ciki. Wannan kalma ta Bible babu ita a cikin Bible. Babu ita a cikin Bible. Babu inda Allah ya ce zan tsare wannan littafi, babu inda Allah ya ce zai kiyaye wannan littafi, babu inda Allah ya ce zai tsarkake wannan littafin, babu a ciki. Ku duba kirarin da Allah ya ma wannan littafin. Wannan littafin da abin da Allah ya faɗa a kansa ya tabbata yana nan, ba yanda za a yi, baya canjawa, ba a iya canza shi. Ga challenge nan na baku, ku je zuwa ina sauraron ku. Ku turo mana wannan ayar da kuke tunanin ba za a iya karanta ba, ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Duk Najeriya kowace jiha an samu malamin da wani har huɗubar Juma'a sai yayi da ita. Ba mu da wata aya, ba mu da wata sura wadda muke jin kunya karantawa a cikin Alƙur'ani mai girma, wadda muke abun kunya ce makaranta ta duk cikin Alƙur'ani ba mu da ita. In kun kuna da ita ku turo mana challenge ne, mun yadda cewar ku turo mana in mun kasa karantawa Alƙur'ani ba magana Allah bace ba. Ko kuma na tura muku da challenge, na ce wannan Bible din ku je ku buɗe Ezekiel chapter 23 verse 17, 18, 19, 20, ko kuma gaba ɗaya chapter labarin gurin ka je kai huɗuba da shi. In kun isa kun yadda magana Allah ce, ku je a yi huɗuba da shi a coci, a yi bidiyo a tura mutane idan mutane ba su riƙa tururuwar barin addinin Kiristanci ba. Da haka muna sauraron ku ƴan uwana Kirista a kan wannan abu da muka yi. Ba muna yi ne don mu ci mutuncin juna ba, sai don mu fahimci juna inda ake da gaskiya. Idan kun fi mu gaskiya mu bi ku, in mu muka fi ku gaskiya ku biyo mu, a zo a haɗu. A daina zuwa ana dilmiyar da mutane ana kai musu abin da ba Allah ne ya faɗa ba. Shi yasa muke yin wannan faɗakarwa, shi yasa muke yin wannan da'awa, ba don mu ci mutuncin wani ba ko don mu faɗi wata magana banza akan wani ba. Wa za a kira da'awana? Alhamdulillahi rabbil alamin.